والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الكاتم الناصر الحق بالحق وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي، فلم أجد غير خير الخلق لي سندي، ويسرن أموري إنني وجل وآجز وذليل أنت مؤتمد، وشد فقري فلا آوي إلى أحد إني أخو ثقة أن تأخذوا بيدي، لولاك لم يكن التكوين ما كلكت شمس ولا قمر إليك مستند. Alhamdulillah, dukkan godiya ta tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya kaddara mana muwasalan wannan karatu mai albarka a cikin wannan wata mai albarka. Karatun da muka saba yin sa a cikin wannan littafi mai suna Al-Anwarul Muhammadiyyati min al-Mawahib al-Ladunniyya na Imam Yusuf an-Nabhani radiyallahu tabaraka wa ta'ala an, wanda kasancewan yanayin karatun Ramadana na tafsiri da kuma karatun Ashifa shi ya dakata mana da wannan karatu. To alhamdulillahi, a cikin ikon Allah da kuma kaddarawansa Allah ya kaddara mana muwasalan wannan karatu mai albarka kuma cikin wannan wata mai albarka. Karatunmu da ya gudana a baya mun yi maksidi kusan al-maqsidul awwal, al-maqsidus sani, al-maqsidus salis. Yanzu da mu tafi kai tsaye zuwa ga al-maqsidur rabi, wanda nake tunanin wannan kamar shine zaman mu na halqa na al-halqatu ar-rabi'atu ashra, wato halka ta 14 kenan a cikin wannan littafi mai albarka da yake mana bayanin mu'jizatu da fada'ilu da kasa'is na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama. Wannan al-maqsidur rabi fi mu'jizatihi alaihi salatu wassalamu addallati ala subuti nubuwwatihi wa sidqi risalatihi wa ma kussa bihi min kasa'isi ayatihi wa bada'i karamatihi. Wannan maksidi dai mana bayani fi mu'jizatihi alaihi salam, game da mu'jizozin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, addallati ala subuti nubuwwatihi, wanda waɗannan mu'jizatu na Annabi Muhammadun suna nuni ne game da tabbacin annabtan manzon Allah, wa sidqi risalatihi, da kuma gaskiyar risalarsa, wa ma kussa bihi min kasa'isi ayatihi, da kuma abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake banci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama da shi, wato daga cikin kususiya na ayoyinsa, wa bada'i karamatihi, da kuma bada'i ma'ana abubuwan mamaki na karama. To idan an ce al-mu'jiza a gurin malaman luga, an samo shi ne daga al-ijaz, ma'ana gajiyarwa, ma'ana a ajaza yu'jizu ijazan, ko kuma a ajaza yu'jizu mu'jizatan, ma'ana abin da ya gajiyar da wani abu. Ana cewa al-ajizu gajiyawa, a ajaza ya gajiyar, yu'jizu yana gajiyarwa, al-ijaz abin da zai gajiyar da tunanin wani, shi ake nufi da al-mu'jiza. To a gurin istilahin malamai na usulul fiqh, wannan al-mu'jiza ɗin nan tana daga cikin dimnul khawariqul adat. Akwai wasu abubuwa guda biyar da ake ce musu khawariqul adat. Idan an ce abu khariqul ada, ma'ana abin da ya saba da tunanin ɗan adam wanda wani ya aikata shi na abin ban mamaki, shine suka ce akwai al-mu'jizatu, akwai al-karamatu, akwai al-irhasu, akwai al-ma'unatu, akwai al-istidraj. Waɗannan aksamul kamsa ɗin nan su ne aksam na khawariqul adat, ma'ana ababen mamaki wanda Allah ke ba wa bayinsa. To shi al-mu'jiza shine abin da ya zo daga gurin annabi kai tsaye bayan Allah ya bashi annabta, ma'ana irin abubuwan da manzon Allah ya ta nunawa da shi da sauran annabawa na ababen mamaki. Misali, rana ta faɗi, annabi ya dawo da ita, annabi ya sako da wata daga duniyan sama zuwa ga wannan duniyan ya tsaga ta, annabi ya kira bishiya ta zo. To wannan shine ake kiransa da al-mu'jiza. Kuma wannan al-mu'jiza ɗin nan wanda Allah ya ba wa annabawa ya kasance tana tare da tahaddi. In an ce at-tahaddi shine ƙalubalanta. Idan annabi ya bayyana wani abu na mu'jiza wa mutanansa suka bayyana inkari, to Allah ya bashi daman tahaddi. Shi yasa ita al-mu'jizatu maqrunatun bit-tahaddi. Mu'jiza tana cuɗanye ne da tahaddi a cikinta. Ma'ana annabin ya kalubalanci al'ummansa akan su zo da irin wannan abin, kamar yadda annabi ya kalubalanci al'umman Qurayshawa akan su zo da irin Alƙur'ani idan za su iya.
Kuma ya kasance ba za su iya zuwa da shi ba. To wannan shine al-mu'jiza kenan. Idan an ce al-irhas kuma, shine abinda Allah yake ba wa annabawa kafin lokacin annabta. Duk wani abu na mamaki da aka gani ya zo daga gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko kuma gurin sauran ƴan uwansa annabawa kafin Allah ya ba su annabta, wannan abin ba da a kira shi da mu'jiza ba, da a kira shi da al-irhas. Misali Annabi Isa alaihi salam, wa yukallimu an-nasa fil mahdi wa kahlan, to wannan ba da a ɗauke shi min babil mu'jizati ba, saboda lokacin ba a bashi annabta ba, da a ɗauke shi ne min babil irhas. Misali abinda Annabi Ibrahim Allah ya nuna masa na tauraro, wa kadhalika nuri Ibrahim malakutas samawati wal ard wal yakuna minal muqinina, abinda Allah ya nuna masa minal kawkabi wash shamsi wal qamari, to wannan su ma ba za a kira su da al mu'jizatu ba, da a kira su ne da al irhasat. Misali abubuwan da ya bayyana wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama tun yana shekaru na samarta, in yana wucewa cikin garin Makka da aka ji dutse suna gashe shi suna cewa assalatu wassalamu alayka ya Rasulullah, to shi ma wannan ba da a ƙirga shi daga cikin babil mu'jiza ba, yana babin al-irhasat ne, saboda lokacin ba a bawa Annabi annabta ba. To wannan shine al-irhas kenan, wanda shi ma yana daga cikin kawarikul adat. Sa'annan akwai alkarama. Shi kuma alkarama wani abu ne da Allah yake bayar da shi wa waliyai bayinsa salihai, sai su yi wani abu na abin mamaki wanda ordinary ɗan adam ba zai iya aikata wannan abin ba, wanda Alƙur'ani ya tabbatar da hakan. Mahaifiyar Annabi Isa alaihi salam, Sayyidatuna Maryam, lokacin da Annabi Zakariya yake rainanta, wa kaffalaha Zakariya kullama dakala alaiha Zakariya almihrab wajada indaha rizqa qala ya Maryamu anna laki hadha qalat huwa min indillahi inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisabin. Lokacin da Annabi Zakariya yake rainonta, in ya tashi ya je ya leƙa ta a gurin ibada, sai ya ganta da wani irin nau'in abinci wanda babu abincin a wannan lokacin. Malamai suka ce ana samunta da kayan marmari na lokacin zafi, ko wato na lokacin sanyi akan samu a lokacin zafi a gurinta, ko kuma na lokacin zafi ana samu a lokacin sanyi a gurinta. To sai yana tambayan Sayyidatuna Maryamu, anne laki haza, irin wannan nau'in arzikin daga ina kika samo shi? Qalat huwa min indillah inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisabin. To kaga wannan abi da Allah ya bayar wa Sayyidatuna Maryam, an bata ne min babil karamati, tunda ita ba annabiya bace, ba a annabiya, wato ba a annabta a cikin mata. Kuma daman Allah ya faɗa mana matsayinta a cikin waliyai. Mahaifiyar Annabi Isa ta kasance tana daga cikin matakin siddiƙai, wa ummuhu kanat siddiqatan, ko mahaifiyar Annabi Isa ita siddiqiya ce. To kaga wannan shine alkarama kenan, wanda da ga manya-manyan waliyan Allah, Allah yana ba su daman wannan karama din, suna yin waɗansu abubuwa na ababen mamaki wanda ya tabbata a sunnan manzon Allah, ya tabbata a Alqur'ani, ya tabbata hatta a cikin sahabban manzon Allah ma akwai wanda Allah yake ba su irin wannan khususiya na karama din. Sa'annan daga cikin kawarikul adat akwai abin da ake ce masa al-istidraj. Shi kuma al-istidraji shine abin da Allah yakan yi na talala wa wani bawansa, amma bawan ya kasance fajiri ne. Misali kamar Fir'auna, yakan ce Allah yayi ruwan sama, kuma sai Allah yayi wannan ruwan saman. To wannan abin ba da a kira shi karama ba, ba da a kira shi irhasu ba, ba da a kira shi wato mu'jiza ba. Sunan wannan abin istidraji. Sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun wa umli lahum inna kaydi matin. Sa'annan akwai kuma abin da ake ce masa ma'una, wasu kuma suka ce i'ana, wasu sun kawo aksamu na kawarikul ada din, wasu kamsa ne, wasu kuma sun ce wato sitta guda shida ne bisa sabanin malumma. To wannan shine abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba da shi wa annabawa. To da mu magana akan mu'jiza, mu'jizan ma wabil akassi wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayar wa Annabi Muhammad, wanda mu'jizatu irin na manzon Allah wanda Allah ya bashi la tu'addu wa la tuhsa. Inda dan adam da ya zauna ya kama kididdiga mu'jizojin manzon Allah, Allah ya ba wa annabi kaza, Allah ya ba wa annabi kaza, to dan adam ba zai iya irgawa ba. Mahasiru khairul kalqi ghairu muhassarin fa qul fihi ma qad shi'ta abdan mufaddala. Haka Sheikhul Islam ya faɗa. Ma'asir na manzon Allah ghairu muhassarin, ba abu ne wanda dan adam zai iya zauna ya kididdige ya san aduddan su ba. Duk abin da malamai suka rubuta a littafi, to da ka samu akwai wani abin da hankalinsu ba bai kai zuwa gurin ba. Wata adabi ayin Mustafa laysa nafi'an falaysa ushairul ushri ma fi sahaifi. To shi Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallama. Dukkanin abin da Allah ya raba shi na mu'jizatu wa sauran annabawa, shi kuma Allah ya tara masa. Muhammadun jama'a fihi maftarak sallallahu alaihi Allahu ma la falak. Kisalul ma'ali qad hawaita jami'a ma tafarraqa fil arsali fal majdu shamiku. Yace ilam anna dalail nubuwwati nabiyyina sallallahu alaihi wasallama kasiratun. Dalail na annabtan manzon Allah tana da tarin yawa. Wal akbaru bi zuhuri mu'jizatihi shahiratun. Labarin da suke ba mu wato bayyanan zuhurin annabtan manzon Allah suna da tarin yawa. Famin dalail nubuwwatihi sallallahu alaihi wa sallama ma wujida fi at-taurati wal injili wa sa'iri kutubillahi al-munazzalati min dhikrihi wa na'tihi wa khurujihi bi ardi al-arab. Yace daga cikin mu'jizozin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da kuma dalail na nubuwan manzon Allah, ma wujida fi taurati wal injil, abin da aka samu a cikin at-taura da injila da kuma sa'irul kutubus samawiyya. Ma'ana shi annabi sallallahu alaihi wasallama tun kafin bayyanansa a irin wannan duniya din, to duk wata shari'a ko wata littafi da Allah ya turo wani annabi da shi, to sai ka samu wannan littafin ta ƙunshi bisharan zuwan manzon Allah. Ma madat fatratun min ar-rusul illa basharat qaumaha bika al-anbiya'u tatabaha bika al-usur wa tasmu bika aliya'u ba'daha aliya'u ya rasulullah. Ba wata fatra, wani zango na annabawa wanda zai zo face sai annabin wannan al'umman ya musu bisharan cewa akwai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wa iskala Isa ibn Maryama ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaikum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurati wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Kuma wannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗauka wa annabawa ne tun kafin Allah ya ba su annabta. Wa iza kaza Allahu misaqan nabiyina lama ataitukum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunna. Qala aqrartum wa aqadtum ala dhalikum isri qalu aqrarna qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin faman tawalla ba'da dhalika fa ulaika humul fasiquna. Kaga wannan alkawari ne da Allah ya ɗauka tare da annabawa tun kafin Allah ba su annabta, cewa in Allah ya turo manzon Allah to da su ajiye annabtansu da su da al'ummansu su zo su bi annabi Muhammadu. Kuma sharaɗi ne kowane annabi in ya zo ya ce wa al'ummansa to fa akwai wani annabi yana nan yana zuwa, wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. To shi yasa at-taura da injila Allah ya cika ta da sunayen annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Waɗansu sunayen ma ba da yaren larabci ba ne, waɗansu bil lugati suryaniya ne, waɗansu bil lugati abraniya. Misali sunan manzon Allah Baruqilitu, albarruqilit, wannan sunan annabi Muhammadu ne da yaren suryaniya. In an ce albarruqilit ma'ana ruhul qudus ko kuma ruhul haqq. Sunan manzon Allah alqusam, qusam shi ma sunan annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallama. In an ce alqusamu ma'ana jarimi gwarzo. Sunan manzon Allah munhaminna, sunan manzon Allah hintaya, sunan manzon Allah ɗaba ɗaba mazu mazu. To wannan duk wasu sunaye ne na annabi Muhammad bil lughati suryaniya wanda Allah ya zuba su a cikin at-taura. To wannan su ma duk dala'il ne na nubuwa na annabi Muhammad da kuma sauran al-kutubus samawiyyal munazzalati wanda Allah ya saukar da su. Min dhikrihi wa na'tihi, daga ambaton annabi da kuma sifan annabi, hatta sifofin manzon Allah da yanayinsa, to sai da Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa wa wato waɗannan ahlul kitabin a cikin at-taura da injila. Shi yasa lokacin da annabi ya zo musu ba sa da hujjan kin bin manzon Allah, saboda Allah ya gama musu komai. Shi yasa Allah ke faɗa mana cikin suratul Baqara, alladhina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum wa inna fariqan minhum la yaktumuna al-haqqa wa hum ya'lamuna al-haqqu min rabbika fala takunanna minal mumtarina. Wanda muka aiko musu annabi sun san manzon Allah fiye da yanda suka san ƴaƴan da suka haifa na cikin su, sai dai kawai suna ɓoye gaskiya ne, ba sa son faɗan gaskiya. Wato ya kawo shi a cikin ƙabilatul arabi, ma'ana ƙabilan larabawa, ƙabilan da tafi kowace ƙabila daraja a duniya. Wa ma karaja bayna yadayyi ayyami maulidihi, da kuma abin da ya bayyana lokacin kwanakin aihuwan manzon Allah, wa mab'asihi, da kuma lokacin aihuwan manzon Allah, min al-umuril garibati, waɗansu abubuwa ababan mamaki, Alqadihati fi sultanil kufri almuhinati li kalimatihim, wanda waɗannan ajaib da gara'ib da suke bayyana ɗin nan, wato tana suka ne cikin mulkin kafirai, kuma sa'an nan tana ƙarfafa sha'anin Larabawa. Abubuwan da ya ta faruwa lokacin da bayyanan manzon Allah a wannan alam ɗin ya kusa, tun daga waƙi'an nan ta wato waƙi'an Ashabul Fili, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ke faɗa mana a cikin Alƙur'ani: alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, alam yaj'al kaydahum fi tadlil, wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul. Wannan tana daga cikin ababen mamaki da ya fara bayyana a duniya lokacin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, lokacin da sarkin Habasha, sarki Abraha, yayi niyan yakan wannan ɗaki mai girma. A lokacin Allah ya halaka shi ikraman li Muhammadin, domin girmama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sa'annan wama ahallallahu subhanahu wa ta'ala bi ashabihi min al-uqubati wan nakal, da kuma abin da Allah ya saukar wa wato su waɗannan mutanen ashabul fi'ilin nan na azaba da fitina saboda lokacin da suka yi yunkurin yakan ɗakin Allah wato tabaraka wa ta'ala. Daga cikin abubuwan da ya bayyana wa alam a duniya lokacin zuwan manzon Allah, lokacin da aljanu suke wani abu da ake ce masa istiraqus sam, ma'ana suna hawa duniyan sama suna kasa kunne domin jiyo labari. Wata rana sun zo sun hauda su hau, sai suka ga wannan hawan ba zai yi ba. Wa anna lamasna as-samaa fawajadnaha muli'at harsan shadidan wa shuhba, wa anna kunna naq'udu minha maq'ida lis-sam, faman yastami' al-ana yajid lahu shihaban rasada, wa anna la nadri asharrun urida biman fil ardi am arada bihim rabbuhum rashada. Suna cewa wato wa anna lamasna as-samaa, suka ce mun leka duniyan sama da mu je sauraro labari. Wannan a daren aiwan Annabi Muhammadu kenan fa. Suka ce fa wajadnaha muli'at harsan shadidan wa shuhuba, muka samu Allah ya cika sararin samaniya harsan shadidan, gadi an zuba security masu tsanani, wa shuhuban, ga taurari masu haske. Sa'annan wa anna kunna naqudu minha maqa'ida lis-sam'i, da mun kasance muna zuwa mu je mu zauna mu sauraro abin da ake faɗa, mu zo mu ƙara karerakin mu akai. Amma faman yastami al'ana yajid lahu shihaban rasadan, duk wanda ya je loko wannan labarin nan, wallahi kana zuwa da ka samu tauraruwa tana nan tana jiran ka da ta jefar da kai. To kaga wannan duk na daga cikin bisharatu da Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabayyana wato wahalittu shi lokacin zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Imam al-Busairi yana faɗa mana: abana mauliduhu an ɗibi unsirihi ya tiba mubtada'in minhu wa muktatami, yawmun tafarrasa fihi al-fursu annahum qad unziru bi hulul al-bu'si wan niqami, wa bata iwanu Kisra wa huwa munsadi'un ka shamli ashabi Kisra ghayra multa'imi, wan naru khamidatu al-anfas min asafin alayhi, wan nahru sahil ayna min sadami, وساء صاوة أن غادت بحيرتها ورد واردها بالجيز نزمي، كأن بالماء ما بالنار من درم، كأن بالماء ما بالنار من بلل حزنا، وبالماء ما بالنار من ثرم. Yana faɗa mana abubuwa da suka faru lokacin aihuwan manzon Allah, lokacin da wato katangan Kisra ya ruguje, wutan da ake bauta masa ya tsaya ya mutu, ruwan da ake bauta shi ma ya kafe, wal jinnu tahtifu wal anwaru safi'atun wal haqqu yadhharu min ma'anan wa min kalami, ammu wa tammu fa ilanul bashairi lam tusma wa barikatul anzari lam tushami. To shine abin da suka gani na taurari kenan a sararin samaniya yana fadowa yana kada aljanu. Wa ba'da ma ayanu fil ufqi min shuhabin munqaddatun waqfa ma fil ardi min sanami, hatta ghada an tariqil wahyi munhadimun min ash-shayatin yaqfu isra munhadim. Wa kumudi nari farisin, da mutuwan utan Faris, wasqutu shurufati iwan Kisra, da kuma yanda wato iwan, wato manya-manyan filan nan na katangan Kisra, wanda fila ne guda 14, wanda ana tunanin har a tashi alkiyama ba za su ruguje ba, amma bayyanan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ruguza dukkanin wani daulan kafirci. Qul jaa al-haqqu wa zahaqa al-batilu innal batila kana zahuqa. Tun kafin ma manzon Allah ya fara jihadi, ya fara mu'arada da mushrikai, hatta aihuwan manzon Allah zuwansa wannan duniyan tana bishara wa kafirci cewa fa karayan kafirci ya zo. Daga aihuwansa wutan bauta ya mutu, ruwan da ake bauta masa ya kafe, ginin da aka gina shi na mulki ya rushe, Gumaka suna faɗowa akan fiskansu a ɗakin Ka'aba, sai kawai suka tabbatar cewa kul ja al-haqqu wa zahaqa al-batilu, annabi al-haqqu gaskiya ya zo, dukkan wani ƙarya ya guje. To shine Sheikhul Islam yana faɗa mana a iwanu Kisra hal da haka wa anzara buzi nabiyyin inna Kisra taqahqara a Kisra anu sharwanu jaa Muhammadun bi ayatihi al-kubra wa qasruka absara a Kisra anu sharwanu jaa Muhammadun wa hal qad ataka al-mubizanu mukabbiran a Kisra anu sharwanu jaa Muhammadun yurattilu dhikran mundiran wa mubashiran wa qad sajada al-ma'bud lillahi natikan wa qad anba al-kuhanu ma kana mudmara salamun ala nuril ilahi alladhi kabad bi anwarihi anwaru Kisra wa Kaisara salamun ala man jaa wa huwa bi Makkatin bi nurin bihi iwan Kisra takassara salamun ala man jaa wal kaunu kulluhu dhalamun wa min anwarihi qad tanawwara faman hadda hadha al-qasra wa huwa bi Makkatin sayahdumu qasra al-kufri hina tazakkara wa man hadda hadha al-qasra wa huwa bi Makkatin walidan fala yubqi lidha al-kufri mazhara. Yana bayani game da abubuwan da kafirai Qurayshawa suka gani na tashin hankali lokacin bayyanan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wa ghaidi ma'u buhairata sawa wa ru'yal mubizani wa ma sumi'a min al-hawatif as-sarikati bi nu'utihi wa awsafihi sallallahu alaihi wasallama, da kuma abin da ake ji na hawati, ma'ana na hatifi. In an ce hatifi shine maganan da ake ji amma ba a ganin mai faɗa, shine wal jinnu tahtifu wal anwaru sati'atun wal haqqu yadhharu min ma'anan wa min kalimi ammu wa sammu fa ilanul basha'ir lam tusma wa barikatul anzari lam tushami. Wa intikasul asnamil ma'budati wa khururiha liwajhiha min ghairi dafi'in laha min amkinatiha, da yanda ake ganin gumaka suna faɗowa akan fiskan su suna rugujewa, ila sa'iri ma ruwiya, da sauran abubuwan da aka rawaito mana na abubuwa ajaibu, irhasatu, gara'ibu lokacin bayyanan shugaba sallallahu alaihi wa sallama. Wa nuqila fil akbar al mashhurati min zuhur al ajaib fi wiladatihi wa ayyami ta'ala nabiyyan. Aka ci gaba da ɗakalto mana daga cikin ingantattun labarai da hadisai na daga bayyanan ababen mamaki a kwanakin aihuwan manzan Allah, abubuwan da mahaifiyarsa Sayyidatuna Amina alaiha salamu ta gani na abun mamaki tun lokacin shugaba alaihi salatu wassalamu yana cikin ta take jin tasbihin manzan Allah, tun annabi na cikin ta annabawa suke zuwa suna da'ira suna gashe da annabi Muhammadu. Da kuma lokacin da ta haifi manzan Allah ta ga haske ya fito daga jikinta, ta ce wani haske ya lulluɓe ni, sai Allah Tabaraka wa ta'ala saukar da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wa ayyamu hidanatihi, da kuma abin da aka nakalto mana a kwanaki na rainon manzan Allah, abin da aka nakalto mana daga gurin Sayyidatuna Halimatu Sa'diyya radiyallahu ta'ala anha na ababan mamaki da ta gani a iya zangon da manzan Allah ya zauna a gurinta. Wa ba'daha, da kuma sauran ababan da aka ta gani na mamaki wanda la tu'addu wa la tuhsa, ila an ba'asahu Allah ta'ala nabiyyan, har aka kai matakin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko manzan Allah a matsayin annabi. Allah ya bashi annabta, ma'ana lokacin da manzan Allah ya kai kimanin shekara 40 kenan. To ita annabtan manzan Allah ta bambanta da sauran annabta da risalan sauran annabawa. Su sauran annabawa sai sun kai matakin shekara 40 Allah ke ba su annabta. Wannan matakin shekara 40 ɗin nan shine kamalun nudujul aqli, ma'ana lokacin da mutum ya kai kamalan cikan hankali ya gama cika kenan, shine shekara 40 hissan wa ma'anan. To an tambayi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wani sahabi daga cikin sahabbansa, ya Rasulullahi mata kunta nabiyyan, annabi Muhammadu yaushe ne wai kan Allah ya baka annabta? A wani riwayan kuma matanu bi'ita, yaushe aka baka annabta? Yace kuntu nabiyyan wa Adamu bainal ma'i wa dini. Allah ya bani annabta tun Annabi Adamu na tsakanin ruwa da tabo. Rasulun minal maula wa Adamu lam yakun wa yabqa rasulan da'iman wa mu'azzama. A wani riwayan ya ce kuntu nabiyyan wa inna Adamu lamunjadulun fi dinatihi, ni annabi ne tun Annabi Adamu yana cikin tabo, ma'ana Allah bai halicci annabi Adam alaihi salatu wassalamu ba. To shi wannan annabta da aka bawa annabi bayan shekara 40 wani al'ada ne daman na Allah, baya naɗa rawanin annabta wa bayinsa sai sun kai shekara 40.
Amma annabi nubuwarsa nubuwa ce wacce take azaliya, gabacacciya. Haka ya faɗa a cikin hadisi sallallahu alaihi wa sallama. Walam yakul lahu sallallahu alaihi wa sallama ma yastamilu bihi alquluba min malin fayutma'u fihi wala quwwatin fayaqharu biha ar-rijal wala a'wanin ala ar-ra'yi alladhi azharahu Allah wad-din alladhi da'a ilayhi wa kanu yajtami'una ala ibadati al-asnami wa ta'zim al-azlam. Yace annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo wannan duniyan, Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko shi a matsayin annabi, Allah ya ɗauko shi min usratin faqiratin, daga wani family na talakawa ba masu arziki ba, kuma sa'an nan shi ba basarake ba, shi ba mai kuɗi ba, shi ba mai mulki ba, shi ba mai wani matsayi a irin matsayi na duniya ba. Sai gashi nan ya tashi a maraya, kuma Allah ya ɗauki mafi girman matsayi na duniya da lahira ya bashi, ita ce annabta da risala. Kuma a annabta da risalan ma shine man la nabiyya ba'dahu, shine katimul anbiya'i wal mursalina. To a lokacin yaya manzon Allah da fuskanci mutane, wanda a lokacin suna cewa manzon Allah yatimu Abi Dalibin, marayan gidan Abu Talib ne. To amma duk da hakan annabi ya zo kuma ya jagoranci duniya, ya gama da duniya ba tare da wani abu wanda manzon Allah yake ɗauka yake ba wa mutane na dukiya ba. Shine bayi da wani abun da wato min malin faitu ma'ufihi, ba wai dukiya ne manzon Allah ya raba wa mutane ba da kaga zukata suna son manzon Allah. Wala quwwatun yuqharu biha, ba kuma wata ƙarfi ce ta tilas da manzon Allah ke tilasta wa mutane ba. To shi yasa aikin manzon Allah shine ta'aliful qulub, allafa zukata. Wannan allafa zukata da manzon Allah ya zo samu mutane suna nan mutanafiratin, suna nan a wawware, amma Allah ya ba wa annabi wata kuwa wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya haɗa masa zukatan mutane suka bi shi, ba tare da kuɗi ba, ba tare da mulki ba, ba tare da wani mulki na ƙahariya ba. Annabi ya tafiyar da waɗannan mutane na jaziratul arabiyya ɗin, kuma a cikin shekara 23 ta da'awan manzon Allah, annabi ya shimfiɗa wata da'awan da daga nan har a tashi alƙiyama a cikin aikin manzon Allah ake. Duk wani aikin da ake yi na da'awa, na isar da saƙo, na gyara da duk duniya suke yi, to sun ɗauki wani ɗarfan ne, wani ɓangare ne daga cikin aikin da manzon Allah ya mahada shi a cikin wannan shekara 23 nan, wanda ba a taɓa samun shaksiyan da ta yi injazi sa'an nan ta cika injazin ta cikin ƙanƙanin lokaci irin shaksiyan annabi Muhammadu ba. Adda'i ilallahi kenan, wada'iyan ilallahi bi iznihi, wala a'wanin ala ra'ayi, kuma ba wai ya samu wasu mataimaka ba ne wanda suka zo suka taimake shi ba, shi kaɗai ne ya fara wannan aikin. Ran da Allah ya bashi annabta, annabi ya hau kan dutse ya tara su ya ce inni rasulullahi ilaikum, ni dan aikin Allah ne zuwa gare ku. Hakan suka yi inkarin manzon Allah, suka kori manzon Allah daga garinsa, suka masa wannan jafa'i, suka masa wannan, suka masa wannan, amma duk da hakan manzon Allah ya daure. Yace inda da su ɗauki rana su saka a hannun damansa, su ɗauki wata su ɗaura a hannun hagunansa, wallahi ba zai ajiye wannan aikin Allah ɗin ba har sai ya kai ta. To haka annabi ya same su. Waddinin ladhi da'a ilayhi, da kuma addinin da annabi ya kira a zo a bi wannan addinin, wada'iyan ila Allah kenan bi iznihi, kuma sirajan munira. Wa kanu yajtami'una ala ibadati al-asnami, da suna taruwa ne suna bautawa gumaka. Kowace kabila daga cikin kabilun Larabawa tana da gunkinta da take bauta masa. A cikin ɗakin Ka'aba ɗin nan akwai gunki kimanin gunki ƙwaya 360. Kowane gunki akwai kabilun da suke bauta masa, su Lata, su Manata, su Yagusa, su Ya'uka, su Hubal. Wannan duk wasu gunki ne wanda suke cikin Ka'aba. Hubal shine babban su. To amma duk zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, waɗannan gumakan suka faffaɗo a fiskan su, suka faɗi, suka kaskanta. Kul ja'a al-haqqu wa zahaqa al-batil innal batila kana zahuqa. Wa ta'zimil azlam, da kuma abin da suke na ta'zimul azlam. In an ce al-azlam wal ansab, wasu nau'i ne na duwatsu da gumaka wanda in da su yanka suna yin yanka ne wa waɗannan duwatsu din. Sa'annan muqimina ala adatil jahiliya, annabi kuma ya samu waɗannan mutanen da Allah ya aiko shi zuwa gurinsu suna tsaye akan al'ada irin ta jahiliya. In an ce al'adatul jahiliya, waɗansu abubuwa ne wanda musulunci bai lamunta da waɗannan abubuwan ba. Shine wato abin da ake ce masa at-ta'adi wat-tabagi wal asabiyya wal hamiyya wa sabki dima'i wa shannil garat. To wannan na daga cikin Al'ada na Larabawa a zamanin jahiliya, akwai al'adatul hasana, akwai al'adatu sayyi'a. Daga cikin al'adatu wa taqalibul arab alhasana wanda manzon Allah ya same su akai, akwai ikramud daifi, akwai ijaratul jari wa himayatihi. Sa'annan akwai qillatu da'ami wal manami. Wannan abubuwan manzon Allah ya samu Larabawa a kansa, na daga cikin al'adat wa taqalid al-arab wanda annabi ya samu Larabawa akai. To da musulunci ya zo, ba wai musulunci ya haɗa Larabawa ya musu kuɗin goro ba ne da su da al'adunsu da ta'adansu ba. A'a, musulunci a irin ɗabi'arsa ya duba ne yaga a cikin wannan al'adunsu wanne ne yayi muwafaƙa da musulunci, sa'annan wanne ne wanda bai yi muwafaƙa da musulunci ba. Wanda yayi muwafaƙa da musulunci ayyada hal islam, musulunci ya ƙarfafa ta. Wanda yayi mukalafa da musulunci kuma ankara hal islam, sai musulunci ya kawar da wannan. Misali, min wa'adil banati wa hunna hayyatun, burne 'ya'ya mata da rai, al'akzu bisari, shirbul khamri, la'ibul maisir, dukkanin waɗannan abubuwa da Larabawa suke yi na at-ta'adi wat tabagi wa sabki dima'i wa shasnil garat, akai shekaru 40 ana yaƙi ala atfahil asbab. To dukkan waɗannan abubuwan manzon Allah sai ya yaƙi kafirai akai, ya raba su da shi. Kuma wannan ɗin ma ba wai ya zo musu difatan wahidatan ba ne, bitadriji ne da kuma hikima irin ta da'awa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. La tajma'uhum ulfatun wala yamna'uhum min su'i afalihim nadrun fi aqibatin wala khawfin fi uqubatin. Annabi ya same su wato ba wani haɗin kai tattar da Larabawa, wala hukuma wahida yakhda'una laha jami'an, ba su da wata jagoranci wanda suke bin doka a lokacin. Haka manzon Allah ya samu Larabawa. Kullu ummatin ta'ishu tahta qilin, kowace al'umma tana rayuwa ne ƙarƙashin wani sarkinta, jagoranta, ana kiransa da alqil. Mai ƙarfi a cikinsu zai karɓi dukiyar mai rauni, wato biduni nizamin fauda. To bil jumlati, a taƙaice dai kawai, Allah Tabaraka wa ta'ala ya turo manzon Allah ala fatratin minar rusul, ma'ana an samu wani tsawon lokaci ba a turo wani annabi ba, lokacin ana cikin wato alhayatul jahiliya. Wannan hayatul jahiliya ɗin nan wani irin nau'i ne na rayuwa wanda take cike da al'adatu sayyi'a. A lokacin da duniya ta cike cikin wani irin yanayi wanda in ba shaksiya irin shaksiyan manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama, ba wani wanda zai iya zuwa ya tafiyar da duniya a daidai wannan gaba din ya saita ta. To a haka manzon Allah ya samu duniya ta wargaje, kuma haka manzon Allah ya daidaita ta. Shine fa allafa sallallahu alaihi wasallama baina qulubihim, annabi sallallahu alaihi wasallama ya daidaita tsakanin zukatansu, wa jama'a kalimatahum, annabi kuma ya hada kalmar su, hatta ittafaqat al-ara wa tanasarat al-qulub wa taradafat al-aidi, fasaru ilban wahidan fi nusratihi wa unkan wahidan ila tal'atihi, wa hajaru biladahum wa awtanahum wa jafaw qaumahum wa asha'irahum fi mahabbatihi. Annabi yayi ta wannan aiki, ya hada tsakanin zukatansu, ya hada kalmominsu, hatta ittafaqat al-ara, har ra'ayin Larabawa ya daidaita, wa tanasaratul qulub, zukata suka yi taimakekeniyan juna, wa taradafat al-aidi fasaru lahu ilban wahidan, ya zama na dukkanin sun zo sun hada hannayensu, sun zo sun taimaki Annabi Muhammad. Wa unkan wahidan ila tal'atihi, sun zama wuya ɗaya ne gurin miƙa wa manzon Allah wuya sallallahu alaihi wasallama, ba tare da tirsasawa ba, sai dai ta hanyar mu'amala da kuma wato makarimul akhlaqi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wa hajaru biladahum wa awtanahum, suka kauracewa garuruwansu da kasashensu, bayan da su suka fitar da manzon Allah yayi hijira ya bar garinsa ya bar kasansa. To yau kuma gashi nan bayan shekara 6 su ne suka zo suka kauracewa garinsu, suka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa jafaw qaumahum wa asha'irahum bi mahabbatihi, har suka iya jafa'i wato wa mutanensu da kuma danginsu gurin son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya kasance mutum zai iya musulunta ya bi manzon Allah, ya ce zai iya zuwa ya saro kan babansa ya kawo gaban manzon Allah idan bai musulunta ba. Wa arwahahum fi nusratihi da'i kalmatihi bila dunyan basataha lakum wala amwalin afadaha alaihim wala qardin fil ajili atma'ahum fi nailihi yarjunahu aw amrin min ummahatin min muhimmati dunya yahuzunahu Bal kana min sha'nihi sallallahu alaihi wa sallama an yaj'ala al-ganiyya faqiran wash-sharifa uswatan lil-wadi'i, fahal yalta'imu mislu hadhihi al-umur aw yattafiqu majmu'uha li ahadin? Hadhihi sabiluhu min qibali al-ikhtiyar al-aqli والتدبير الفكري، لا والذي بأسه بالحق وسكر له هذه الأمور ما يرتاب آكل في شيء من ذلك، وإنما هو أمر إلهي وشيء غالب سماوي ناقد للآدات تعجز عن بلوغه قوى البشر، ولا يقدر عليه إلا من له الخلق والأمر، تبارك الله رب العالمين. Wannan abu da Allah Tabaraka wa ta'ala ya waffara shi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wani irin nau'in abu ne wanda in ba halaran Allah Tabaraka wa ta'ala ta tsara ba, to dan adam bai isa wato ya samu wannan ba. Shine innama huwa amrun ilahiyyun wa shay'un ghalibun wa samawiyyun. Famin dalail nubuwwatihi sallallahu alaihi wa sallama annahu kana alaihi salatu wassalamu ummiyan la yakuttu kitaban biyadihi wa la yaqra'uhu. ولد في قوم أميين ونشأ بين أظهرهم في بلد ليس بها عالم يعرف أكبار المدينة، ولم يخرج في سفر داربا إلى عالم. Yace daga cikin dala'il na nubuwan manzon Allah da abin da Allah dai nuna maka cewa wannan annabin nan Allah Tabaraka wa ta'ala ne ya turo shi, ba a taɓa samun wani murshidi murabbi ƙa'idi wanda shi ya tsaya ya jagoranci manzon Allah ko ya karantar da manzon Allah wani ilimi ba. Shine annahu sallallahu alaihi wasallama kana ummiyan, annabi ya kasance ummiyi ne, la yakuttu kitaban wala yaqra'uhu, annabi baya rubuta rubutu sa'an nan kuma baya karantawa. Waɗansu suna kuskure gurin fassara kalmar nan na al'ummiyyi, wai suna cewa wanda bai iya rubutu ba bai iya karatu ba. A haƙƙin manzon Allah ba a cewa bai iya ba, sai dai ka ce baya yi, sallallahu alaihi wasallama. Kuma sa'an nan a haƙƙin wani in an ce wa wani ummi to an zage shi ne, a ce maka al'ummi. Shi kuma annabi in an ce masa ummi an yabe shi ne, an girmama shi. Shi ummi ne, ma'ana baya rubutu baya karatu, ba wai dan bai iya rubutu ba, ba wai dan bai iya karatu ba. Wannan haka ka'idar take. Kuma dan a nuna maka cewa irin jinsi da nau'in irin ilimin manzon Allah ba irin jinsi da nau'in ilimi ne da ake naƙaltansa a takarda ba. A'a, wani irin jinsi da nau'in ilimi ne wanda halaran Allah ita take kwarara wannan ilimin wa zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wa allamaka ma lam takun ta'lam ne, wa kana fadlullahi alayka azima. Allah shine malamin Annabi Muhammadu. Kuma Allah in dai karantar da Annabi Muhammadu ilimi, Allah baya buƙatar rubutu da karatu. Allah shine al-alimu al-alimu allamul ghuyub. To Allah na imdadun wannan ilimin ne a zuciyar manzon Allah kai tsaye. Shi yasa ma annabin ya ce allamani rabbi ulumal awwalina wal akhirina wa zadani ilman lam yutihi lil awwalina wala lil akhirina. To shine ma'anan annabiyul ummi kenan. Sa'annan wulida fi qaumin ummiyina, kuma an haifi manzon Allah a cikin waɗansu mutane ummiyai, ma'ana a cikin bi'a ta jaziratul arab. Wa nasha'a baina azhurihim fi baladin laysa biha alimun ya'rifu akbar al-madina, ya rayu a garin da ba wasu wanda suka san labarin magabata. Walam yakhruj fi safarin dariban ila alimin, kuma annabi bai taba bida ya tafi gurin wani malami da sunan ya je ya ɗauki wani ilimi ba, amma sai gashi nan kuma Allah ya tara masa ilimin duniya baki ɗaya, kuma Allah ya ƙara masa ilimin da bai ba wa na farko ba da bai ba wa na ƙarshe ba. Faja'ahum bi akbari at-taurati wal injili wal umam al madiyati. Ana haka kawai sai ga Annabi Muhammadu ya zo musu da labari na at-taura da na injila da kuma al'umman da suka shuɗe, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya kissanta wa manzon Allah labarin waɗannan al'umma din. Waqad kana zahabat ma'alimu tilka al-kutubi wa darasat wa hurrifat an mawadi'iha. Ma'alim na waɗannan littattafai din sun riga da sun ruguje, sa'annan sun shuɗe, sa'annan wa hurrifat an mawadi'iha, an harrafa su, an gayyara su, an baddala su. Misali na daga cikin kususiyyan mu'ujiza, irin nau'in mu'ujizan manzon Allah, babban mu'ujizan manzon Allah alqur'ani. To sai ya zama na alqur'ani Allah ya bata wani inaya wanda ta zama al-mu'jizatul baqiya al-khalida al-mustamirratu ala mamarrid duhuri wa karril usur. Ma'ana tabbacacciya ne, duk juyin zamani tana nan. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizuna.
Sa'annan la yatihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamidin. Allah ya kawo alqur'ani, kuma sa'annan Allah ya kaffala wa kansa ba da kiyayewa wa wannan alqur'ani din. Ma'ana abin da ya sami at-taura da injila da zabura da sa'irul kutubus samawiyya min at-taghyiri wat tabdili wat tahrifi, to shi alqur'ani babu wannan a cikin sa. Shi yasa in aka baddala wani harafi daga cikin harafin alqur'ani, to duk duniya ta san an baddala wannan harafi din. Kuma Allah ya yi haka ne domin ya kiyaye wannan nau'in nan na mu'jizan manzon Allah, wanda ita ne alqur'ani. Da matladaina fa faqat kullu mu'jizatin min an-nabiyina iz ja'at wa lan tadumi muhakkamatun fama tubqina min shubahin lidhi shiqaqin wa ma tubqina min hikami ma huribat qattu illa 'ada min harabin a'da al-aadi ilaiha mulki as-salami. To kuma yau ga annabi sallallahu alaihi wasallama, bayan Annabi Musa ya shuɗe, Annabi Dawuda ya shuɗe, annabi Isa ya shuɗe da su da littattafan nasu, sai kuma ga annabi ya zo na ba wa al'ummansa labarin Injila da labarin Attaura da labarin Zabura, ba tare kuma da wani ya karantar da shi ba. Allah ne dai ya kissanta masa wannan. Walam yabqa min almutamassikina biha wa ahli alma'rifati bi sahihiha wa saqimiha illa alqalil. Lokacin da duk duniya babu wanda ya san labarinta, ba wanda ya san labarin wannan ilimin, sai ga kuma annabi ya zo musu da shi, in ba ‘yan kaɗan kaɗan daga cikin al'ahbar war ruhban, wato na su waɗannan ahlul kitabin ba, ba wanda ka san wannan abin, sai kuma annabi ya zo na ba su labari. ثم هاج كل فريق من أهل الملل المكالفة له بما لو اجتهد له حذاق المتكلمين وجهابذة النقاد المتفننين لم يتهيأ لهم نقد ذلك، وهذا أدل شيء على أنه أمر جاءه من عند الله سبحانه وتعالى. Sa'annan annabi ya kalubalanci kowane ɓangare daga cikin ahlul kitabin nan, Yahudu da Nasara, wato wanda suke yin addinin da ya saba da wannan addinin nan nasa ta millatu Ibrahim Hanifa, cewa da dukkan su da su taru su kauda maganganun manzon Allah ba za su iya ba. To wannan yana nuna maka cewa wannan al'amarin nan annabi ya zo da shi ne min indillahi, daga gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan shi ma daga cikin irin nau'in mu'jiza ta annabtan annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama. To min dhalika alquran, daga cikin mu'jizati na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama akwai alqur'ani, wanda shine babban mu'jizan manzon Allah, wanda shi kalamullahi ne. Alqur'ani magana ne na Allah. Wasu suke cewa wai alqur'ani halittan Allah ne, shi kuma alqur'ani sifa ne na Allah Tabaraka wa ta'ala. In an ce sifa, ma'ana maganan Allah ne. Magana kuma tana daga cikin sifofin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa kallama Allah Musa taklima. Allah yana magana, amma irin nau'in maganan Allah ba irin nau'in magana ne na almuhdasat, ma'ana nau'in magana na mutane ba. Nau'in maganan manzan, wato nau'in maganan Allah wani irin nau'i ne wanda babu yare, babu kaifiya a cikinsa. To sai kasance alqur'ani wato maganan Allah ne wanda ya sauke wannan magana din a zuciyan annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Annabi Muhammad yayi imla'in wannan alqur'anin wa sahabbai, sahabbai kuma suka ɗauki takarda da bairo suka nakalto wannan alqur'anin nan suka rubuta, wani ba'alinsa kuma suka haddace shi a cikin zukatansu. Faqad tahadda bima fihi min al-ijazi wa da'ahum ila mu'aradatihi wal ityan bi suratin min mislihi min. Saboda fasaha da ijazi irin na alqur'ani, annabi yayi tahaddi wa mutanen zamaninsa akan su kawo kwatankwacin alqur'ani wanda wato yake kunshe da fasaha da balaga irin na alqur'ani, sun gagara kawowa. Qul la in ijtama'at al-insu wal jinnu ala an yatuka bimisli hadha al-qur'ani la yatuna bimislihi walau kana ba'dhum li ba'din zahira. Ka faɗa musu ya Rasulullah, inda aljanu da mutane da su taru su zo da irin kwatankwacin alqur'ani, to ba za su iya zuwa da kwatankwacin alqur'ani ba. Walau kana ba'dhum li ba'din zahira, ko da shashi suna taimakawa shashi, to ba za su iya zuwa da kwatankwacin alqur'ani ba. Sa'annan Allah ya ƙara musu tahaddi, Allah ya ce fa'atu bi ashari suwarin mislihi muftarayatin, ku je ku kirkiro surori guda 10 irin alqur'ani ku kawo, nan ma suka gagara. Allah ya ce ko da kwatankwaci, wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fatu bi suratin min mislihi wad'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqina, fa in lam taf'alu wa lan taf'alu fattaqun nar allati uddat fattaqun nar allati Fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijara uiddat lil kafirin. Allah ce su kawo koda kwatankwacin sura guda ɗaya ne, koda mai misalin ayoyi uku ne, koda suratul kausari, suka gagara ba su iya ba. Fanakalu wa ajazu anil ityani bi shay'in min, suka gagara ba su iya kawo kwatankwacin mu'jiza irin wannan ba na alqur'ani. Qala ba'd ulama inna alladhi awrada huwa alayhi salatu wassalam ala al-arab min al-kalam alladhi a'jazahum an al-ityani bi mislihi a'jabu fil ayati wa awdahu fi dilalati min ihya'i al-mauta wa ibra'il akmahi wal abras. Wato abin da annabi ya zo da shi wa larabawa na wannan alqur'ani wanda ya gagare su a kasancewarsu su larabawa ne, ma'abota fasaha ne, amma kuma ya kasance ba su iya wato zuwa da wannan kwatankwacin alqur'anin ba, ya fi ƙarfin mu'ujizar rayar da macecce ko kuma warkar da makaho ko kuturu. Li'annahu ata bil wato ahlul balagati wa arbabul fasaha wa ru'asa'ul bayani wal mutaqaddimin fil lisani bi kalamin mafhumil ma'ana indahum, fakana ajzuhum anhu a'jabu min ajzi man shahada al-masiha inda ihya'il mauta. Nake ganin wannan bayanin zai ɗauke mu tsawon lokaci, gashi ba mu da lokacin da mun ɗauko shi za mu karasa shi, da mu iktifa'i mu tsaya a daidai wannan gaba din. Abin da muka faɗa daidai Allah ba mu ladansa, abin da muka kuskure Allah gafarta mana. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina maulana Muhammadin alladhi kana idza masha fil barri al-afqari ta'allaqat dushi bi azyalihi salatan wa salaman da'imaini mutalazimaini bi dawami Allah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. An duba wani sawun na fita? Yawwa.